Jama'a masu kalmar da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau daren Juma'a. Muna 21 ga watan Rajab, hijira halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1445, wanda yi daidai da ranar 1 ga watan Fabrairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labarunmu dangane da ziyarar aikin da Firaminista shugaban gwamnatin majalisar Keton ta CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine yake yi a wato ƙasar Turkiya, inda a daren jiya ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sauka a birnin wato Ankara na shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Ya samu kayataccen tarbo daga magabata na yankin da kuma 'yan Nijar da ke zaune a wannan ƙasa ta Turkiya. Alhaji Abubakar Bizo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wajejen ƙarfe 8 da minti 37 agogon Yamai, ƙarfe 10 da minti 37 agogon Ankara na ƙasar Turkiya ne jirgin Mongrebun da ke ɗauke da Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da tawagarsa ya samu sauka a filin jirgin Esenboğa na birnin Ankara, inda manya-manyan magabatan ƙasar Turkiya suka zo domin yi wa Firaministan Nijar da tawagar tasa lale marhaban da zuwa. Jakadiyar ƙasar Nijar a Turkiya Adama Gazibo Salu da makarrabanta su ma sun zo a wannan tarbe. Daga cikin waɗanda suka zo karrama zuwan Firaministan ƙasar Nijar a ƙasar ta Turkiya akwai jakadodin ƙasashen nahiyar Afirka waɗanda ke aikin jakadanci a ƙasar ta Turkiya, da suka hada da jakadan ƙasar Mali da na ƙasar Burkina Faso da na ƙasar Togo da na Senegal da na Saliyo da jakadan ƙasar Kenya da na Morocco da na Zimbabwe da na Sudan ta Kudu da na ƙasar Sudan da na Guinea da kuma 'yan asalin Nijar da ke ƙasar ta Turkiya, musamman ma waɗanda ke cikin birnin na Ankara, su ma ba a bar su a baya ba. A wannan tafiya dai Firaminista yana tare da rikiyar ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa General na Kwadar Mai Salifu Modi, da Kanal Ibro Ahmadu Basharu, Chef d'état-major na musamman na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, sannan kuma da ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare. Ziyarar aikin dai da firaminista tare da wannan tawaga suka kai a ƙasar ta Turkiya ta kumshi ziyarce-ziyarce da ganannaki da tattaunawa da magabata na ƙasar ta Turkiya, sannan kuma akwai wani zama na musamman na keke da keke tsakanin tawagar ta Nijar da kuma shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan.
Daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai Janar Birgediya Asumana Abdu Haruna a ranar jiya ne ya jagoranci karɓar wa'insu motoci guda biyar na ɗaukar marasa lahiya cewa da ambulance da ofishin ministan kiwon lahiya ya rarraba zuwa ga jihohi takwas na wannan ƙasa ta ta Nijar, wannan kuma domin saka su don kula da lahiyar wato al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu sun halarci wato wannan biki na karɓar wa'annan motoci kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin magatakarda na gwamna Asumana Sahabi.
Région Niamey ta samu daga wajen gwamnati Ko cikin halin da muke ciki yanzu, gwamnati ya sa cikin kuɗi na ƙasa an siyo motoci wanda an karɓa cikin ƙasa. To cikin wannan rabon region kin Niamey mun samu mota biyar, don huɗu sun zaka, guda tana zauwa. Wannan motocin insha Allah suna da amfani, za su taimaka ga ƙauyuka wanda suke nan duk lokacin da ake evacuation. To insha Allah za a amfani da wannan motocin, za a kawo sauƙi wajen accouchement lorsqu'il y a des difficultés au niveau des fesses. Wannan motocin an raba su ne, an ba da guda na nan ga Harobanda, an ba da guda CHR nan Poudrière, an ba da guda mairie ta ɗaya, an ba da guda kuma mairie ta uku.
A yau ne aka soma gudanar da ɗaukar sunayen wato jami'an tsaro waɗanda ke cikin ritaya da anuhin wato saka su a cikin wannan aiki don taimaka ma masu jini a jika, wato sojawa da ke aiki a halin yanzu. Wannan dai shine karo na biyu da ake rubuta sunayensu, da a halin yanzu wasunsu na gudanar da wato ɗaukar horo da kuma gudanar da aikinsu a nan wato bataliya ta Agali da ke nan birnin Dosso. Mahimmancin shi dai shine domin taimaka musu a cikin aikinsu. Wannan kuma na daga cikin shirin magabata na wannan kasa tamu ta Nijar don yaƙi da wato ta'addanci a cikin wannan kasa tamu ta Nijar. Abokan aiki mu sun halarci wannan taro na ɗaukar wa'annan mutane a cikin wannan aiki na soja, kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin komanda wato Mai Garo Muhammad, ya mana ƙarin bayani kan mahimmancin ɗaukar su a cikin wannan aiki.
Mutane da kamar ba su gane ba tun harko kawo ma'ana abun. Kun san duk ƙasa in tana cikin lahiya ko tana cikin conflit, soja masu aiki wannan suna son a taimake su, suna son su huta wani wuri. Akwai inda ya kamata soja su huta, kamar yanzu les points sensibles, kamar yanzu a ce wani pipeline, wata SORAZ ya kamata a yi gadin ta ko. To soja wanda ke cikin activité shi sai ya ta yi hilin daga ya bari dan réserve ya gadin ta. Kun gane ko? Kuma kama akwai wasu escort, duka escort kin nan soje na réserve ya kamata ya yi su. Shi wanda yake en activité shi sai ya kula da tsaron ƙasa. To shi ne ma'anar réserve. To bayan wannan réserve tana da aiki da yawa da take yi, ba waɗannan ɗaya ne ba. Kun gani, tana iya ta yi karanta suwa. Tana iya likitoci su ma su koma wajen likita. Wai eaux et forêts banga wani sapeur pompier ko ba sapeur pompier, wani ainsi de suite. Mais kamar waɗanda ke karanta su wannan yanzu ma, a misalin ma yanzu cikin na bara mutum 45 gare mu suna nan suna karanta suwa. Suna nan tsakanin Doso, Tondibiya da Zinder, suna nan suna karanta suwa présentement, suna nan suna yi, ba su kare ba. Kun gani kenan akwai abubuwa da yawa tun da cikin réserve kenan akwai mutane da yawa waɗanda ke da experience iri-iri, suna nan, suna nan. Me in ba a sa su aiki ba, ya za su yi aiki? To yana a sa su aiki, a sa su wurin da ya kamata a ce ka zo ka zamna ka yi, sai ka zamna ka yi, tunda sun iya. Tsohi ne, tsohin kanu ne. To réserve militaire kenan kuma akwai abin da mutane ba su gane ba, saboda su ne mun tambayoyi da yawa. Réserve militaire kenan soje na FAN da shi da gendarme su kadai ne ake ɗauka. Parce que can nan ce aka yi réserve militaire opérationnelle, kenan su kadai ne ake ɗauka. Ba a ɗaukar wasu wanda ba su ba. Kuma bana recrutement kin nan, nan dai ne za a yin shi nan Yamai, nan office. Duk inda kake cikin Niger ka zo nan office, nan ne za a ɗaukaka ka. Zo da takardunka duka. In ka zo da takardunka babu wanda za a yi a abinka. Dama muna buƙatar mutane da yawa, mu da ke son dubaye. In waɗanda suka zo nan ina ganin kawai ma ba su yi nisa ba, ƙyan ɗari kaza ne. To mu dubaye muke so. So muka yi réserve kin nan ta yi girma, ta kai wurin da za ta iya ta ɗauki kanta.
Daga nasu waje, ƙungiyar ta fararen hula ta Kwasna da ta ɗauki aniyar ganin cewa ta kawo wayewa musamman ma kan shirin magabata na wannan kasa ta ta Nijar na jan hankali al'umma na wannan kasa ta ta Nijar kan mahimmancin zaman lahiya da kuma goya ma majalisar keton kasa CNSP biyo bayan karɓar mulkin da suka yi to a watan wato Yulin bara. A ranar jiya ne dai a nan babban birnin Yamai a Rond-Point Francophonie wannan ƙungiya ta Kwasna ta gudanar da wani babban taro na gangami kan bayyana farin cikin ta zuwa ga ƙasashe guda uku mambobin AES da suka hada da Niger, Burkina Faso da kuma Mali akan janyewar su da suka yi daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma yawo. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin su.
Mun zo mun hito yau, in na ce mu Kwasana babban ƙungiya, Na harko wanda ya hito 27 ga watan jiye sun mara sozawa baya, ya hito ya yi sanarwa zuwa ga 'yan Sahel. Dangancen da labarin da mun ka samu 28 ga watan ga da 'yan nuna 'yan Niger, 'yan Burkina Faso, 'yan Mali sun yi ɓaci guda, sun ce sun yi cikin CEDEAO. Abu ne wanda cikin Afirka ba a taba sa kai ba har Burkina Faso, Niger, Mali suna bar CEDEAO. Alhamdulillah rabbil alamina, mun ci gaba. To da yanzu da mun shi cikin CEDEAO, muna hata ga Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, ya kama muna mu ci gaba da yaƙin.
Har yanzu dai a ɗaya ɓangare, inda daga nasu waje malamai na addinin Islama suka gudanar da wani gagarumin wa'azi a nan Eskadiri kenan babban birnin Yamai. Wannan kuma domin wato faɗakar da al'umma kan mahimmancin zaman lahiya, musamman ma biyo bayan janyewar ƙasashen nan guda uku da suka hada da Niger, Burkina Faso da Mali cikin ƙungiyar tanta CEDEAO ko kuma ECOWAS. Malamin addinin Islama daidai na ƙasar Ghana, Sheikh Muhammad Umar Ghana ne ya jagoranci wannan gagarumin wa'azi. Ya yi bayani matuƙa kan muhimmancin zaman lahiya da kuma jan hankalin al'umma na wannan ƙasa ta mutu Nijar da dukkaninsu su yi amanna tare da nuna goyon bayan su zuwa ga wannan majalisa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Abokin aikin mu Usman ya tattauna da Sheikh wato Muhammad Umar Gana, ya mishi ƙarin bayani kan muhimmancin wannan wa'azin.
Akwai hadafi mu karantar da al'umma, mu nuna musu wanga yaƙi da ake bai kare ba, yaƙin da saura, saboda shi kan mutane su ja da baya. Saboda shi tunda yaƙin bai kare ba, to ya kamata a karantar da 'yan uwa cewa a tsaya tsayin daki saboda Allah ya agaza muna. 'Yan Nijar baki ɗaya, mu yi tsintsiyanki daurinki ɗaya, mu tsaya mu zama ɗaya, kan mu bari a sa kabilanci tare da mu, saboda zuwan gwamnatin ga ba lokacin da 'yan Nijar suka zama ɗaya ya kai wanga lokaci. Kuma kowa na cikin kunci, ana cikin matsala kafin gwamnatin ga ya zo. Shi yasa a kama mai, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk lokacin da al'amarin ku yake ɗaya, kuna tsahiya ɗaya, wani ya yi to baya ya zo ya raba ku, Annabi ya ce ku yake shi. Shi yasa muna cira cewa mu hankura, akwai nasara gaba. To gwamnati kuma jan hankalin da za mu yi mata shine adalcin, mun tabbatar za su yi adalci kuma Allah ya kama musu. To amma kar su yi sakaci. Sakaci shine in ka zo kan tsarauta, kakkace za ka ba kowa inci ya hadi duk abin da ya ga dama, saboda masu hadin nan waɗanda ke baya so da maganan su suke aiki. Shi yasa duk wanda ya taka doka a taka shi, duk wanda ya taka doka a taka shi. Amma in aka sake mutane, saboda mun gani cikin duniya, zan ba da wani misali ɗaya daga Misira, a lokacin da Frères Musulmans suka zo suka zama sarki, sarauta na hannunsu, suka ce ba za su kama kowa ba, kowa ya abin da ya ga dama. To kahin a waye gari an kada su. Saboda shi Allah ya kiyaye.
Dan mun je a jihar Dosso, inda su ma daga nasu waje al'umma na jihar Dosso suka fito kwansu da kwalkwatan su, mazan su da mata, yara da manya, domin halarta wani babban taro na gangami da kuma nuna goyon bayan su zuwa ga wannan shiri na ƙasashe guda uku da suka hada da Burkina Faso, Mali da kuma Niger akan janyewar su da suka yi daga wannan ƙungiya ta CEDEAO ko kuma ECOWAS. Biyo bayan ƙasashen sun bayyana cewa wannan ƙungiya ta CEDEAO ta saba ma manufar wato kafata. Aka haka ne wato al'umma na jihar Dosso suka yi da Allah wadai da wannan shiri na sai dai yawo tare da nuna goyon bayan su zuwa ga wayannan ƙasashen guda uku. A bikar aikin mu ta jihar Dosso musamman ma Maimuna Sumana ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A dangance da janyewar da ƙasashen namu wanda ake ce ma AES, ƙasar Nijar da ƙasar Burkina da ƙasar Mali suka yi, lalle al'umma na ƙasar Nijar suna nan suna fitowa don kawo goyon ba zuwa ga wannan babban majalisa na kasa wanda ake ce ma CNSP da ke da jagorancin shugaban kasa Abdurrahman Tchiani. Lalle a nan birnin Dosso wannan ƙungiyar wanda ake ce ma Monpar sun hudo nasu jawabi na nuna goyon baya zuwa gare su 100%. Ga dai jawabin da shi kan shi wannan sai da Hamani ya shi ma mamba ne daga cikin wannan ƙungiya, ga jawabinsa.
Ba a ɓoye ce ga kowa, shekaran jiya le 28 gwamnatinmu wanda mai daraja Abdulrahman yake jagoranci da gwamnatin shi Sun fiddo mun takarda, takarda na albishiri. Me yasa na albishiri ne? Tunda wanda sun ka zalunce mu, wanda sun ka dabaibaye mu, ranan gwamnatinmu ta fiddo takarda ta ce ba mu ba su.
Zancen kasa! Le CNSP! Viva! L'AES! Viva! L'AES!
Viva! Kun san dai muna cikin walwala. Me yasa mun shiga wani walwala? Tunda Tchiani tare da 'yan uwan nashi na Burkina Faso da Mali sun saya sayan daka, sun ce daga yau CEDEAO sai dai wata. Shi yasa nan muka ce a dole za mu zo mu nuna farin cikinmu, mu nuna ma al'ummar Niger gaba daya kaf game da kasashen namu, 'yan uwan namu, abokan namu Mali da Burkina. Wannan décision historique, kamar ya shiga tarihi ne kenan, sai mu ce ma Allah shi kama muna.
Bayan wannan jawabai duka, lalle wannan babban bikin ya hada duk illahirin kungiyoyi daban-daban, kuma da duk illahirin mawaƙa da maraya su ma sun nuna goyon bayansu da farin cikinsu da wannan niyyar da wannan babbar ƙasar tamu ta ɗauka, musamman CNSP, a dangance da wannan janyewa, kuma sun yi fatan ganin cewa suna tare da su dari bisa dari a cikin tafiyar da harkokin nasu.
Har yanzu dai dangane da ra'ayoyin 'yan ƙasa kan ficewar ƙasashe guda uku a cikin ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS, ƙasashen da suka hada da Niger, Burkina Faso da kuma Mali. Akan haka ne a jihar da wato Damagaram abokan aikin mu suka jiyo mana ra'ayoyin 'yan ƙasa kan fatansu da kuma farin cikin su akan wannan shirin na ƙasashe guda uku, kuma za mu soma sauraron wato ra'ayin mai martaba sarkin Damagaram.
Ko gobe irin waɗannan abubuwan suka zo, mu muna goyon bayan, jama'a tana goyon bayan a ɗau mataki wanda yake zai zamanto a kare ƙasa, a kare mutuncin ƙasa. Wannan shi ne 'yanci, shi ya kamata a yi. Gara da aka ɗau wannan mataki, in ya so a gaba inda wani abu da za a yi na gyara a yi, amma haka ya kamata a yi, kuma mu jama'a ta goyi bayan wannan abu. Allah kare ƙasarmu.
Kenan misali mu 'yan Niger, 'yan Mali, 'yan Burkina, sai mun gama kanmu guri guda. Duk abin da aka sa gaba, insha Allahu Allah zai biya mu bukata. Koko da ake dai kanmu ya gamu mu 'yan ƙasa. Abin da magabatanmu suka ce a yi, a tsaya a yi shi fi sabilillahi.
Wannan saba alkawali, kaga a cikin addinin Musulunci an ce akwai abu biyu, in dai ya samu, in dai babu shi a cikin haɗuwa da kuka yi, haɗaka da kuka yi, kana iya huta. Abu biyu ne, shine al'adl da alwafa, adalci da kuma cika magana. To kun ga ba su cika magana ba da suka ɗauka alkawali da aka ɗauka, kuma hallo na biyu babu adalci, ba a ma Nijar ba adalci akan wannan abubuwan da ya faru tun na ji ba a ma Nijar. Kenan kaga wannan a shar'ance ma an ba da hujja idan wani abin suka kana iya huta.
Wannan ƙungiya an kafa ta ne domin ci gaban ƙasashe. To idan bata kawo ci gaba ga ƙasashen namu ba, ba abu mamaki ba ne a janye. Amma abin da muke sa zuciya shine cewa zuwa nan gaba a samu sasantawa, domin shine mafi kyau a samu a sasanta domin al'ummarmu. Kuma muna cikin yankin ƙasashe waɗanda muna buƙatar juna. To fatanmu da addu'armu shine cewa mu ga an sasanta, CEDEAO ta komo ga matakai nata na da, wato na ci gaban al'umma waɗanda suke cikin wannan ƙungiya.
Niger batta da zaɓi ke hedi dole ne ta huta, kuma wannan hutar da ta yi mu 'yan ƙasa mun yaba. Lalle an ɗan samu wasu kurakurai ko kuma an ɗan samu wasu matsaloli, amma muna abin tunan da nake so in gaya ma mutane duka da su 'yan CEDEAO su sani, ai Niger da ta fita daga CEDEAO yau wata 6, tunda aka sa mata takunkumi, duk wani alhurma da albarka da ya kamata ta ci na ita mamburce ta CEDEAO, yau nan da wata 6 aka tsaida shi. Kenan tun ba yau kuma wata 6 lalle babu wani abu wanda za a ce na tada hankali da ya faru a Niger. To haka nan ne insha Allahu wannan hutar tamu babu wani abu wanda zai iya faruwa wanda zai tada hankalin mutane, kuma duk abin da ma zai iya tasowa, Allah kiyaye, in ya taso, yanda mu 'yan Niger muka sa a ranmu muna son wannan mulkin ne dan Allah, dan muna kyautata lokaci ne na sauyi, to zan mu jure kuma zan mu kawo tattakin da za mu yi na a gyara abin da ya kamata a gyara tun da ya ɓace. Kuma
abin da ya sa muka rabu gaskiya, niyya ce mai kyau saboda haɗin kai aka fara.
Motsi tsakanin Burkina da Mali da Niger wanda ake so a cimma gaji a huta daga cikin bauta. To huta daga cikin bautan nan ta Turawa shine ya saka aka huta daga wannan CEDEAO. Amma mai da hankali ya kamata a yi a ga ya ne za a yi a tabbatar da abin nan, kuma ya ne za a yi a iya jayo sauran ƙasashe na Afirka ma ya zamanto duk baki ɗaya kanmu ya zo ya haɗe, kanmu ya haɗewa, amma kuma da wani niyya na kirki, kuma a sama a samu wa'anda suke da niyya na kirki, ba wai wa'anda Tura suka turo mana ba kamar yadda aka saba a da.
Me yawa wannan hutar da magabatan mu suka ce sun yi zata sa sai yawo ta komo a koma a sake sabuwar tahiya. Muna fatan haka zai wakana.
To ina ganin wannan zaɓi ne da shugabanni suka yi wanda yake sun yi tunani. A ce ranar Ladi, ranar da ba aiki, sun huto a lokaci ɗaya sun yi sanarwa, to mu mun imani da cewa suna da labarin da mu da shi.
To madalla, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya suka kina a cikin shirinmu na yau in nan, sai kuma gobe da yardan mai duka abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibala da Bagi nake fata Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherin sa. Jim kaɗan akwai labarun ku na sashen Zabarmanci tare da sabuwar abikiyar aikin mu Fati Jibril a sashen Zabarmanci, da fatan kuma Allah ya sa ta fara da sa'a. Assalamu alaikum.